Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila. Kashi na 17. Sai a lokacin ya ga Inno, da haka ya rage tsawo. Ina barka da safiya. Yau Madin Kano, kana lafiya? Ya juya wajensa ya ce ina wuni. Lafiya ƙalau, ta amsa ba yabo ba fallasa. Ta koma ta zauna jiki a sanye. Me ka dawo yi? Momi ta tambayi Madu. Yana makaranta Abba ya kira ni, wai ya manta checkbook a gida. Na ɗauka na kai masa, shine na zo ɗauka. To ai sai ka ɗauko yana ciki. Ya wuce ɗakin Abban don ɗauko abin da ya zo ɗauka. Gaba ɗaya jikinsa ya sanyi, musamman Inno, wadda gaba ɗaya ma bata fahimci abin da yake faruwa ba, duk da ta ji maganganun Rabi tsaf. Momi ta wuce ta je ta ɗauko wayarta, sannan ta dawo ta zauna. Shi ma Madu ya dawo riƙe da cek ɗin a hannunsa. Sai ya zauna akan dining table yana jira sai sun tafi, sannan ya tafi. Sai da Sa'a ta ga babu hali, sannan ta tashi ta ce to mu za mu tafi. Momi na zaune daga inda take ta ce ku gaida gida, Allah ya kiyaye hanya. Ta dubi Inno ta ce dan Allah ki gaida Inna. Suka yi sallama suka fice. Dan kafin su Momi su dawo daga umara yake jin wata kasala. Ga yawan shan ruwansa ya ƙaru. Haka da yake ta lallaɓawa. Sai dai idan abin ya yi yawa sai ya shafa Panadol ya kwanta. Kuwa a kasuwar ma walwalar shi ta ragu, don har ya ɗan rame. Yau ma haka ya tashi, bayan ya gama shiryawa, yana zaune yana cin abincin safe a wajen Sauda. Ya dube ta ya ce yau bana jin daɗin jikina, haka nake ji na duk babu ƙwari. Sannu, tuntuni fa kake ƙorafin nan, na ce ka je asibiti kaƙi. Bai sake ce mata komai ba, ya gama cin abincinsa ya fice. Da yake baya jin zai iya tuƙi, Madi ya sa ya kai shi kasuwar. An ɗan zauna an fara harkoki, wajen 11 na safe ya miƙe zai tashi daga kujerar da yake zaune, sai kawai aka ga yana yin baya-baya zai faɗi. Nan da nan aka tare shi kafin ya kai ƙasa. Aka samu guri aka zaunar da shi ya jingina. Sai ya ce da Madu su tafi gida, ya ɗan ji ƙwari, don haka da kanshi ya shiga motar. Har sun kama hanya, sai ya ga Madu ya ɗauki hanyar asibiti. Ina za mu je? Abba ai gara mu fara tsaya ka ga likita kafin mu je gida. Shiru kawai don ba shi da ƙwarin da zai iya musu a wannan lokacin. Asibitin kuɗin da suka saba zuwa nan ya nufa da shi. Suka yi sa'a kuwa suna isa, likitan yana zuwa. Da haka nan da nan aka shigar da Abba. Bayan likita ya masa tambayoyi ya amsa, ya kira ma'aikaciyar lab ta shigo. Takardu ya rubuce-rubuce aka ya miƙa mata. Ta ɗauki jinin Abba da fitsari da likita ya bashi robaye ta fice. Bayan wani lokaci ta da ta miƙa likitan takardun ta fice. Tashi likitan ya yi fito ya kira Madu, suka koma cikin ofis ɗin. Bayan ya zauna ya dubi Abba. Alhaji, sakamakon nan yana nuna diabetes ne da kai. Yana early stage. Dole dai akwai sauran gwaje-gwaje da za mu yi maka kafin mu tabbatar. Amma yanzu gado za mu baka, saboda blood sugar ɗinka ya yi high. Ana buƙata a yi monitoring ɗin shi for a while, ka dawo daidai kafin ku tafi gida. Abba ya ɗaga kanshi da kyar ya dubi likita. Likita, ban taɓa wannan ciwon ba fa. Alhaji, ai komai yana da farko. Babu mamaki idan ka duba akwai masu ciwon a iyaye da kakanninku. Ya sunkuya da kai ce haka ne, shi ya kashe mahaifina. Likita ya ce Allah ya ji kanshi. Kar ka damu Alhaji, ai ciwo ne wanda abinci yake saukar da shi. Idan aka yi sa'a, madan ta jajirce wajen abincinka, to baka da matsala sosai. Wayaye ya kira ma'aikatan jinya suka kama Abba aka kai shi ɗaki. Nan da nan Madu ya waya da Momi ya sanar da ita, da cewar likita ya ce a kawo masa abinci, amma na alkama ko wake. Da kanta ta shiga wajen Sauda ta gaya mata, ta ce ta fito Salim ya janyo motar Abba ya kai su. Ita ɗin idan ta gama abinci sai ta taho. Sauda ta ce ai na gama abinci ma, sai kawai mu tafi da shi. Ai likitoci sun ce diabetes ne da shi, wai a haɗa masa abincin wake ko alkama. Momi ta bata amsa. Ok, ai kuwa shinkafa na dafa. A wajen Zulaiha ta bar yaran suka tafi ita da Salim, Auta da Khalifa. Sai da Momi ta tuƙa masa tuwon alkama da miyar kuka sannan ta kira Madu ya zo ya ɗauke ta. Tana zuwa ya farka. Likita ya ce a bashi abinci ya ci, da haka ta zuba masa tuwo ya ci ya ƙoshi. Kafin ya gama cin abincin yaran duk sun fice daga ɗakin. Sai Momi da Sauda kawai. Ita ma Momin yana gama cin abinci ta fito, ta dawo reception ta zauna, don ta ba su waje shi da Sauda. Tana nan zaune likita ya zo ya wuce ya nufi ɗakin, don haka ta bi shi a baya. Bai ma san tana biye da shi bai ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Ya ɗan yi jinkiri sannan ya tura ƙofar ya shiga. A daidai lokacin da Momi ta ƙaraso suka shiga tare.
Yana shiga bayan ya yi wa Abba sannu. Ya dubi Sauda ya ce, "Abban naki ya ci abincin kuwa?" Ta buɗe baki tana mishi kallon mamaki da haushi, yayin da dariya ta ɗan kubce Momi, da kyar ta haɗiye dariyarta. Kafin su ce wani abu, Abban da yake kula da abin da yake faruwa ya saurin cewa, "Eh, na ci doctor, na ƙoshi." "To alhamdulillah, yanzu za ka ji dama insha Allah. Amma ka yi haƙuri sai da safe zan sallame ka saboda dare." Ya juya ya dubi Momi ya ce, "Madam, ki ba shi haƙuri fa, gara ku kwana a nan saboda kar wani abu ya taso cikin dare." "Haka ne dakta, ai insha Allah za mu kwana." "Yauwa." Ya amsa yana duba drip ɗin da ke hannun Abba, sannan ya gwada bugun zuciyarsa. Ya ɗan yi rubutu a takardun da ke fayil ɗin hannun shi, sannan ya wa Abba sai da safe. Ya juya ya ce da Momi, "Hajiya, mu je sai na haɗa ki da dietitian ɗin saboda su miki bayani. Dan yanzu dole ki canza masa abinci." Ya juya ya fice. Momi ta dubi Sauda ta ce, "Ai sai ki zo mu je don mu ji tare." Sai ta ɓata rai ta ce, "Ki je kawai, ni na ji daga baya." Ai ko kafin ta rufe bakinta Momi ta fice ta rufo ƙofa. Ya dubi Sauda ya ce, "Ai gara dai ki je ki ji. Na ji daga baya. Kana ji da raini yana wani cewa Abba na?" Da ya kwafa ta kau da kai. Shi ko da yake ba zai yi musu da ita ba, kwanciya ya gyara, ya ɗauko wayarsa yana duba. Sai wajen 10 na dare, sannan ma'aikaciyar jinya ta shigo ta ce masa su fita zai yi bacci. Momi ta matsa kusa da gadon ta ce, "Abba, za mu tafi. Wa za a bar maka?" "Ke mana." "To," kawai ta ce. Ta fice don ta sallami yaran, ta bashi da Sauda su yi sallama. Kafin wani lokaci ta dawo, Sauda ta fice suka tafi gida. Gari na wayewa aka sallame shi, suka ɗunguma gida. Daga wannan lokacin suka canza tukunya. Ita Rabi dagewa ta koyi abinci kala-kala wanda suka dace da mai diabetes. Da yake da matan a asibiti sun bata bayanai masu muhimmanci. Dole ta raba tukunya, ta yi abincinsu ita da yara, shi ma ta yi masa nasa. Duk yadda za ta ƙawata masa abincin nan ta koya a wajen Hajiya Salma ƙawarta. Da yake ita babanta yana da diabetes, kuma mijinta ma haka. Bai fi sati ba a gida suka koma asibiti. Likita ya duba ya tabbatar masa da komai ya yi normal. Sai dai za a ci gaba da kula da abinci da kuma shan magani. Sauyin abincin da Abba ya samu ya yi matuƙar hargitsa masa lissafi. Shi kanshi ma sai da ya nemi shiga damuwa, domin babu abin da yake so kamar shinkafa, kuma yana shan siga sosai, domin ko Rabin takan ce sigan da yake zuba a shayi kofi ɗaya zai isa mutum biyu shan shayi mai zaƙi. Da haka kullum yana mita yana ci. Idan kuma ya ga an dafa abin da yake so a gidan, sai ya yi ta mita. Duk tunaninsu ya ƙare, musamman Sauda, wadda karatu da na yara duk suka dabaibaye ta. Ko tunani ma ba ta iya yi sosai. Sai da aka yi wajen sati 2 da sallamo shi, sannan Momi ta tana lokacin da ya haɗa ta da dietitian bayan ta gama bata bayani. Ta ce mata tana da group WhatsApp wadda take koyar da girke-girke wanda suka dace da masu diabetes. Nan da nan ta nemo lambar matar ta kirawo ta. Ta sanar da ita ₦2,000 ake biya a shiga, don haka ta tura Baba Ƙarami account number ɗin, ya tura matar kuɗin. Shigar ta wannan group ɗin, ta ga abubuwa da yawa. Wasu daga cikin girke-girken ma masu sauƙi ne. Don haka Abba yana shigowa ta gaya masa, ta ba shi lambar matar, ta ce ba Sauda ita ma ta shiga. Tana gani ta wayarta lokacin da aka saka Sauda a group ɗin, kafin minti 30 kuma ta fice. Haka suka ci gaba da fafutukar kula da lafiyar Abba, kowace tana iya bakin ƙoƙarinta. Da yake Abba ba mutum ne mai son wake ba, ko wata ba a yi ba ya gaji da cin waken. Yau ma waken ta dafa masa a matsayin abincin dare. Sai da ya zauna ya buɗe flask ɗin ya ga fatan wake. Ya juya ya kalle ta inda take zaune da ‘yan biyu tana ba su abinci. "Ba na son waken nan wallahi." Ta dube shi, "Me ka ce?" "Waken nan ya ishe ni. Ko dan ban alkama ba za ki min ba ko da shishi? Ka sani ba wani iya abincin gargajiyan nan ne ba, amma zan bincika na ji." Ya riga ya saba da jin wannan amsar, da haka ya ɗebi waken kaɗan ya zuba a faranti, ya janyo burodinsa na alkama ya haɗa ya ci, yana ta mita. Washe gari Momi za ta karɓi girki, don haka ita ce za ta yi masa abincin rana wanda zai tafi da shi kasuwa. Gudun ƙurna ta dafa masa wanda ya sha nama, sannan ta haɗa mishi da salad. Ta sami ‘yar mitsitsiyar roba ta zuba mishi salad dressing ɗin a ciki, yadda idan ya tashi zai ci, kawai zai haɗa ne, duk ta saka masa a kwando. Da ya dawo da daddare kuma, tuwon alkama ta da miyar kuɓewa ɗanya. Da haka ya zauna ya ci ya ƙoshi. Bayan ya gama cin abincin, ya zauna kallon labarai. Yana yi suna hira. Ya dube ta ce, "Ban san yadda za a yi da abinci na ba a gidan nan." Da mamaki ta kalle shi ta ce, "Kamar ya? Gashi ana dafa kana cinyewa?" "Kina dafa ina cinyewa dai." Ta yi dariya. "Duk ɗaya.
Kin san ƙanwarki bata iya waɗannan abincin na masu diabetes ba. Da yake babu varieties da yawa, sai an haɗa da dabara yake daɗi. Ka yi haƙuri ka bata lokaci, za ta koya. Ka san sai kana mata uzuri, saboda yara, goyon ɗaya ma yana da wahala balle biyu. Ya gyara zama. Haka ne, amma ba ta ma da niyyar ta koya fa. Ka dai bata lokaci ka gani, na san za ta gyara. Ya jijjiga kai ya yi shiru na ɗan lokaci, sannan ya ƙara dubanta. To me zai hana ki dinga dafa min abinci na kawai, tunda ke idan kika dafa yana yin daɗi. Ta yi dariya. Amma dai rigima ka tana da yawa wallahi. Ka san ko yadda mu mata muke alfahari da mu girka abincin mijinmu ya ci ya ji daɗi? Ya za a ce ta daina yi maka girki ta ji daɗi? To ai girkin ne ba ya ba biyan buƙata. Ta kuma yin dariya. Haka za ka haƙura, a hankali na gaya maka za ta gyara. Ya mai da hankalin shi ga kallon TV. Bai sake tada zancen ba, sai ranar da momi za ta fita daga girki. Bayan ya shigo daga masallaci sallah asuba, ya same ta akan dadduma. Ta yi masa sannu da zuwa, ta miƙe don ta je ta shirya abincin safe. Har ta kama hanya ya dakatar da ita. Ta jiyo ta tsaya tana sauraron sa. Ki dafa min abincin rana, zan tafi da shi kasuwa. Yadda yake tsuke fuska yana jiran ta faɗi wani abu ya faɗa, sai bata Musa masa ba. To, kawai ta faɗa ta juya ta fice. Sandwich ta masa na burodinsa na alkama don karin kumallo. Sannan ta yi masa dashishi da miyar alayyahu ta sa masa a kwando. Yana cikin cin abincin, ita kuma tana zaune a kusa da shi tana cin nata sandwich ɗin na farin burodi. Ya dube ta ce, ke da ƙanwarki ko kara ba kwa yi min. Kin sa ni a gaba kina cin burodinki maimakon ke ma ki ci na alkama. Ta kuwa kyalkyale da dariya. Ta ce, ina ka taɓa ganin an ba mara lafiya allura an ce nurse ɗin shi ta yi wa kanta? A haka ma za ki ce? To na yi shiru, gobe na taya ka. Ya dubi kwandon abincin shi da aka ajiye a gefe. Me kika zuba min ne? Dashishi da miyar alayyahu. Yauwa, don Allah ki min abincin dare mana. Da mamaki ta ce, a'a. Saudan lafiya take? Na fa gaya miki babu abin da take dafa min, sai wake. Ki yi min tuwo mana da miyar agushi. To ai na ga likita ya ce blood sugar ɗin naka ya dawo normal. Za ta iya haɗa maka shinkafa ko taliya kaɗan. In ya so idan na karɓi aiki sai ka ci wanda kake so. Kin fa san ciwon nan shi ya kashe baffana. Wallahi kana yin wasa da abinci zaka ji jiki. Ai kuma kaga ana kula. Insha Allahu duk muna addu'a, babu abin da zai same ka. Allah ya ji kan baffa. Amin. Za ki yi min tuwon ko ba za ki yi min ba? Ta dube shi, ya wani kicin kicin ya kau da kai. Idan ka yi alkawarin ba za ka sake sa ni girki ranar da ba girki na ba, to zan yi. To na yi alkawarin. To insha Allah zan yi. Ya ɗauki kwandon sai juya ya fice bayan ya amsa a dawo lafiyar da ta yi masa. Da yake ya riga ya gaya Sauda a wajen momi zai ci tuwo, ko ɗora tukunya ma ba ta yi ba. Shinkafar da ta dafa ta rana, ita suka ƙara ci da daddare ita da yaran. Bayan ya dawo wajen momi ya fara shiga, ya duba su. Da zai fito Salim yana zaune a falo. Ya dube shi ce, in an jima ka karɓo min abincin wajen momi, ka kawo min falon antinka. To Abba, Salim ya amsa. Bayan kamar minti 10, momi ta haɗa abinci ta ɗora akan tire ta ba Salim. Yana shiga ya miƙa Sauda abincin yana faɗin gashi, Abba ne ce a kawo masa. Ta nuna masa dining table ta ce ya ajiye, sannan ya juya ya fice. Jimawa kaɗan Abba ya fito daga ɗaki sanye da jallabiya. Kafin ya magana ya hango flask ɗin momi akan dining, da haka ya nufi dining ɗin kai tsaye. Bayan ya zauna ya juyo umarce ta da ka masa faranti da cokali. Bayan ta kawo, ya buɗe flask ɗin. Tuwon ya mulmuli sosai, ga miyar agushi sai ƙamshi take. Nan da nan ya cika kwano ya kwaso ƙatuwar loma. Da kyar ya haɗiye wannan loma saboda azabar yaji. Kafin ta wuce ya jiƙe da gumi, idanuwansa don sun fito. Ya juyo ya kalli Sauda, ya ga kamar ma bata kula da abin da yake ba. Hankalinta yana kan Hanan da Baffa ƙarami. Ba shi da ulcer, amma baya son yaji ko kaɗan. Da haka abincin gidan ma ba sa yin mai yaji. Wannan rashin son yajin nashi yasa baya cin abincin siyarwa. Ya yi matuƙar mamakin yadda za a ce Rabi ta zuba masa wannan uban yajin a cikin abinci, kamar yau ta fara masa girki. Nan da na ya miƙe zai fice, kafin ya kai bakin ƙofa Sauda ta ce, ka gama cin abincin ne na kwashe kwanuka? Ba tare da ya juyo bai amsa ta, a'a, ina zuwa. Yana fita ta ƙyalƙyale da dariya har da ƙwalla. Ai sai na koya muku hankali daga kai har ita. Likita ya ce ka ci shinkafa da taliya, amma ka tsaya fita na tsiya. Kai in baka wahalar da mutum ba baka jin daɗi. Yana shiga ya tarar da ita da yara suna cin tuwon shinkafa da irin miyar da ya ci mai yaji. Bayan sun amsa sallama ta ya dube ta yana faɗin, ke ko yau wani irin yaji kika sa a miyar? Ko dai dan kana ci abincin ne kuka zuga min yaji?
Ta dube shi, sannan ta dubi kwanon abincin da yake gabanta. Yaji kuma, ka ga fa miyan nan muna cin abinci da ita, ko alamar yaji babu. Cike da mamaki ya sa hannunsa ya ɗauki cokali, ya kwashi miyar gabanta ya zuba a bakinsa. Bayan ya haɗe ya ce, a'a, to ni miyar da Salim ya kawo min yaji har tsakakka, don ko loma da na kai bakina ma da kyar na haɗiye ta. Ikon Allah, to kuma wallahi ita ce dai miyar. A tukunya ɗaya ne miyar, sai na yi mana tuwon shinkafa ni da yara, don ba na son na alkama. Ya ja kujerar dining ya zauna kusa da ita yana faɗin, sai ki zuba min wani tuwon a nan na ci, tunda idan miyar ta fita daga nan yaji take yi. Ta kwashe da dariya. Ai kuma tuwon alkama shi kenan aka kwashe maka. Sai ya ce auta ya je ya ɗauko masa abincin da aka kai can. Bayan an kawo momi ta ɗanɗana miyar, yajin da ta je ya matuƙar bata mamaki. Nan da nan ta zuba masa wata miyar ya ci tuwon. Bayan ya gama suka ɗan taɓa hira, sannan ya musu sallama ya koma wajen Sauda. Yana shiga ta ce, ai zan rufe ƙofa da na ji shiru, na zata a can zaka kwana. Kallo bita da shi, kafin ta gane me yasa yake kallon ta haka ya ce, me yasa kika zuba min yaji a miya? Yanayin fuskar ta ya tabbatar masa da cewa ita ɗin ce ta zuba yajin. Nan da nan ta ɓata rai. Ka ci abinci na ne da zaka ce na zuba maka yaji a miya? Abincin da aka kawo kafin na fito kin zuba min yaji a ciki, kuma kin san bana son yaji ko? Ta yi kicin kicin tana zumburo baki. Inda aka yi maka abincin a nan aka zubo maka yaji, amma ka zo kana so ka liƙa min. Ya jijjiga kai yana mamakin ƙarfin hali irin nata. Ya dubi yadda take ta wani kau da kai don kar sa haɗa ido. Kin zata kowa ma ba shi da hankali kamar ke ko? Lallai ma. Kafin ta ƙarasa ya tare numfashinta yana faɗin, sai da na gaya miki abin da zaki dafa min. Na baki zaɓin ki dafa ko na je a dafa min. Amma saboda mugun hali ke biki dafa min ba, wata ta dafa min kin hana ni ci. Wallahi idan kika ƙare min irin wannan sai kin gane kuranki. Ya juya ya fice daga ɗakin ya bata a nan tsaye, jiki babu ƙwari. Ta yi mamaki ƙwarai ta yadda ya gane, don ta tabbatar babu wanda ya ga lokacin da ta zuba mishi yajin. Ta yi tunanin idan ya je can, ba zai samu wannan abincin ba. Don haka a zatanta can zai je ya ta faɗa, sai kuma ta ga abin ba haka ba ne. Abu ɗaya ne ya tsaya mata a rai, wai ba ta da hankali. Tunda suke bai taɓa mata irin wannan zagin ba. Haka ta kwana ranta a ɓace. Duk da ta san ita ce da laifi, amma a ganin ta wannan ba abu ne da za a ce ba ta da hankali ba. Da yake ta san ta yi laifi, da safe bayan ta dafa masa shayin da zai sha, da burodin shi na alkama, ta soya kwai, sai ta daure ta yi masa alala da miyar alayyahu, don shi baya cin alala da yaji. Duk da tana ji tana gani sai da ta makara saboda ta tsaya yin alala, kuma sai da ta tsaya gidan da take kai renon 'yan biyu. Dole ta sa Abba ya nemi restaurant ɗin da suke yin abinci masu diabetes, saboda in dai Sauda ce da girki, to ba lallai ya sami yadda yake so ba. Takan ce hidima ta yi mata yawa, gashi abincin da yake so suna da ɗaukar lokaci. Shi kuma bai yarda da wannan uzurin ba, sai dai ya ce sannu agogo sarkin aiki. Ita kuma iya ƙoƙarinta tana yi, gashi yanzu ko mai aiki ba ta da shi, tunda wadda Jamila ta kawo mata ta gudu. Zulaiha ma da take ganin za ta riƙa taimaka mata, yanzu ta daina yawan zama a gidan. Da zarar aka ce Juma'a, sai ta yi tafiya ta gidansu, sai Litinin za ta dawo. Da haka ita ma kanta ba ta samun lokacin kula da kanta. Ta ƙarfin tsiya ya sa Momi dole kullum ranar da bata da girki, sai ta yi masa abincin tafiya kasuwa. Tun tana faɗa tana ƙin yi, har dai ta gaji ta haƙura. In ya dawo sai ya ci abincin dare a wajen Sauda. Baffa Atiku da Baffan Bichi ne suka shirya zuwa gaisuwa da neman aure gidan su Kairiya. Ko da Baffa Ali kuma ya ji labari, ya ce shi ma zai je, da yake lokacin yana Abuja. An yi musu karɓa ta mutunci da karamawa. Iyayen Kariya sun ce nan da wata 6 ma za a iya zuwa da komai a yi biki, kafin nan ta gama bautar ƙasa. Suka rabu kowa na farin ciki. Baffan Bichi shi ya ba matarsa labarin zuwansu da yadda suka gano dukiya a gidan uban Kairiya ga mutunci. Da yake suna shiri da Sa'a, a guje ta kai mata labari. Hankalin Sa'a ya matuƙar tashi. Duda ta biya wani malami ya mata aiki amma shiru. Tana cikin wannan tashi hankali kuma mahaifin Zulaihan ya zo da wani zance. Ya ce mata Malam Ashir maƙocinsa yana nema yaron Sabo auren Zulaiha. Shi kuma ya riga ya amsa, tunda a iya saninsa babu wani tsayayye. Duk wani bayani da ta yi masa bai ɗauka ba. Sai ma cewa yanan da shekara 1 fa za ta gama karatun nan. In ba ta auri Habu ba ni za ta aura? Ko kuwa jiƙa ta zaki ki sha? In dai bata kawo wanda ya fi Habu ba, to dole ne kuwa ta aure shi. Domin shi ma yana da sana'a, yana siyar da dabbobi daga nan har kudu. Yayin da ta san shi da taurin kai, ta san zai aikata. Gashi kuma danginsa duk suna goyon bayan shi. Nan da nan ta kira Zulaiha ta ce mata kar ta kuskura ta zo gida, har sai in ita ce ta ce mata ta zo. In ba haka ba ta zama matar Habu. Ta haɗa awakanta guda uku ta sayar.
Aka haɗa ta da wani sabon malami, ta je wajen shi neman taimako. Bayan ya ji duk bayanin ta, ya ce ta je gobe ta dawo, zai yi mata duba. Amma ta baya da abin da ta zo da shi. Nan da nan ta ɗauki kuwa kuɗin awakan nan gaba ɗaya ta miƙa mai. Malam ya dafe ya sallame ta.
Kai jama'a. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.